Defense System wanda ba a taɓa sanin cewa ta mallake shi ba, ta fara amfani da wannan Air Defense System, wato makaman tsaron sararin samaniya. A cikin ƙasa da awa 3 aka yi wannan operation ɗin aka ƙare, amma ga abin da sakamakon hakan ya bayar. Ƙasar Pakistan ta yi nasarar kakkaɓo wani babban jirgin yaƙi na helicopter wanda ake kira da suna AH-64 Apache. Kai da ganin wannan jirgin ka san an kawo shi ne domin a ɓarar da al'umma. Sojojin Allah na Pakistan waɗanda suke bakin iyaka sun yi amfani da wannan bindigar ta kakkaɓo jirgin sama, sun ragargaje wannan jirgi. Ƙimar kuɗin wannan jirgi ya kai dala miliyan 13. Gwari-gwari 'yan uwa, a naira za ku fi ganewa, shine ka ce naira biliyan 20 ko ka ce naira miliyan 20,000 da miliyan 883 da dubu 980 shi ne kuɗin da ake siyar da wannan jirgi wanda Pakistan ta ragargaje. Iya ɗauke da mutane guda shida a cikinsa. Wannan shine ɓarna ta farko. Ɓarna ta biyu da ƙasar Pakistan ta yi, akwai wani drone, ma'ana jirgi mara matuƙi, wanda ake ce da shi H900. Shi ma wannan drone, 'yan uwa, an yi awon gaba da shi, an tarwatsa shi. Ƙimar kuɗinsa ya kai dala miliyan 20. Shi ma bari in yi gwari-gwari da naira biliyan 32 da miliyan 129 da dubu 148 da naira 800 shi ne kuɗin da aka tafka wannan mummunar asara. India ta yi wannan asara. Sai mu tafi abu na uku. Ƙasar Pakistan ta yi nasarar kakkaɓo wani jirgi fighter jet mai suna Su-30 ƙirar Rasha, wanda Rasha ta siyarwa da India a shekarun baya. ‘Yan uwa, kun san adadin kuɗinsa? Kuɗin wannan jirgi yana kamawa daga dala miliyan 50 duk guda ɗaya. Wannan jirgi shi ma mallakar ƙasar India, Pakistan sun tarwatsa shi. Ƙimar adadin wannan kuɗi a naira, dala biliyan 80 da miliyan 322 da dubu 872. ‘Yan uwa, sai mu tafi abu na huɗu. Akwai wani hatsabibin jirgi, idan ka gan shi kamar ya ci babu. Wannan jirgin ana ce da shi MiG 29. Wannan jirgi fa iya daga cikin manya-manyan jiragen da duniya take takama da shi, Amurka ke takama da shi. Idan ka ga wannan jirgin kamar ya ci babu, ‘yan uwa. Idan mutum yana son ganin hoton wannan jirgi, ya rubuta sunansa MiG 39, 29, da ya rubuta ya tura Google, hoton zai fito, zai gan shi. Za ka san kala aikin da aka yi, domin kai da ganin wannan jirgi, abin nan da Bahaushe ke cewa, kai da ganin kura ka san ta ci mutum. Sai ma kun ji kuɗinsa sannan za ku tabbatar da cewa lalle jirgin nan bala'e ne. ‘Yan uwa, kuɗin wannan jirgi da ake sai da shi, ana sayar da shi dala miliyan 238. Kun ga zai sai kamar Su-30 guda biyar kenan shi kaɗai. Su-30 ƙirar Rasha, wanda Najeriya ma an ce tana da shi. Shi kaɗai kuɗin wannan jirgin MiG zai iya siyan guda biyar. Kuɗinsa shi kaɗai dala miliyan 238. A naira kuɗinsa ya kai dala biliyan 382 da miliyan 336 da dubu 870 da 720. Shi ma wannan jirgi mallakar India an tarwatsa shi, ‘yan uwa. Mu tafi abu na biyar. Hari mafi muni da Pakistan ɗin suka kai wa India ta hanyar kakkaɓo musu manya-manyan jiragensu masu matuƙar haɗari, wanda masana suna cewa a yanzu haka India ba ta da sama da wannan jirgin. Wani jirgi ne ana kiransa da suna Dassault Rafale. Shi kuma wannan jirgin ya ɗara MiG 29 haɗari, duk kala haɗarinsa kuwa. Wannan jirgi Dassault yana iya kutsawa cikin shingen tsaro, kuma waɗannan jirage guda uku an turo su ne lokacin da aka harbe helicopter nan, aka harbe wancan drone ɗin wato H9, aka harbe Su-30, aka kuma harbe MiG 29. Duka an ga an harbe su, to sai aka ɗauko raba gardama, aka turo su guda uku don kawai su yi feshi, saboda yanzu dole ne a kare kima, tunda an yi harin duniya na kallo, dole ne ko ta yaya a san yadda za a yi a buga wa dai Pakistan wani abu, saboda kada kuma garin Allah ya waye a ji kunya. An ɗauko wa'annan jirage ne ajiyar can ƙasa ce, ba a fito da su sai yaƙi yayi yaƙi, amma saboda kare mutunci da kare kunya, India ta yanke shawarar fito da wayannan jirage masu tsananin tsada. Wannan jirgi Dassault Rafales, kowane guda ɗaya ƙimar kuɗinsa tana kamawa daga dala miliyan 288 kowane guda ɗaya fa, 'yan uwa. Wayannan jirage guda uku sun taho domin su yi harin huce takaici Da kuma kare daraja da kima da kuma sunan ƙasar India, tare da kare ƙawancen Amurka da Isra'ila da kuma ƙasashen Europe, kar a ce sun faɗi baki ɗayansu. Wannan hari ko ma ya za a yi, za a yi shi, saboda zance ne kuma yanzu ba na yaƙi ba, zance ne na kare daraja da mutunci. Wayannan jirage suna tsallaka iyakar India da Pakistan, suna daidaita a cikin ƙasar Pakistan a sararin samaniyarta. Ƙasar Pakistan ta kunna wani sabon air defense system. Wallahi duka ɗaya, 'yan uwa, suka tarwatsa wayannan jiragen guda uku lokaci guda. Wannan al'amari ya girgiza duka duniya. Dukkanin masu lissafe-lissafen harkar yaƙi gaba ɗaya an rikita kwakwalwarsu a jiya. 'Yan uwa, kowane ɗaya fa dala miliyan 288. Idan ka buga so uku wanda aka yi asararsu, za ka ga akwai dala miliyan 864. 'Yan uwa, idan aka buga wannan lissafi a naira fa, kuɗin ma gashin tunkiya ne. Iya waɗannan jiragen guda uku kaɗai da aka rusa, a lissafin naira sai an kashe tiriliyan 1, naira tiriliyan 1 da biliyan 387 da miliyan 971 da dubu 228 da naira 160. Duka ɗaya a cikin abin da bai wuce minti 1 zuwa minti 2 ba an zubar da wannan dukiya. ‘Yan uwa, idan muka lissafa kuɗaɗen waɗannan jirage guda biyar ko shida da aka tarwatsa, adadin kuɗin ya kama dala biliyan 1 da miliyan 185. Idan mun buga wannan adadi a kan naira, zai kama naira tiriliyan 1 da biliyan 904 da miliyan 686 da dubu 50. Wannan duka ɓarnar, ‘yan uwa, ta faru ne tsakanin awa 2:30 zuwa awa 2 da minti 40. An yi an ƙare. Wani ɗan uwa zai ce ai to ai sun kashe mana mutane, sun kashe mana rayuka, sun ruguza mana masallaci, mu kuma wannan lissafin dukiya kawai ka bamu. Amsa ta anan shine duk jiragen nan babu wanda yake tafiya da kansa banda ƙwaya ɗaya, shine wanda na ce muku, wato H900 ɗin nan, jirgi ne mara matuƙi, sarrafa shi ake yi. Amma duk ragowar jiragen nan mutane ne a ciki, yan uwa. Sannan bayan kora waɗannan jirage da kuma tarwatsa su da aka yi, ƙasar Pakistan ta tura manya-manyan missiles ɗinta don ta kai wa sojojinta da suke bakin iyaka agaji, inda gaba ɗaya ta tarwatsa brigade headquarter ɗin sojojin India da ke Kashmir baki ɗayansa. Kun ga kuwa akwai dandazon dubun dubatar sojoji a wannan gurin, domin guri ne da ake lafka yawan sojoji, kuma dama lokacin yaƙi ne, an yi reinforcement. Kun san lokacin da Indian ta riƙa jibge sojojinta a wannan guri, to brigade ɗin gaba ɗaya suka tarwatsa da manya-manyan missiles ɗinsu. Kun ga anan, ‘yan uwa, yaƙin yayi kama da irin yaƙin Iran. Ana kashe civilian da farar hula, su kuma suna kashe soja. Wannan shine ka'idar yaƙi. Farar hula wanda bai san abin da aka yi ba, bai kamata a kashe shi a halin yaƙi ba. Su kuma sun hari farar hula suna zaman zaman su, ba su yi kowa laifi ba, ya kamata su kai wa sojoji hari, amma sai suka kai wa farar hula munanan hare-hare kamar yadda na gaya muku. Saboda haka da su da Yahudawa, dama Yahudawan ne duka suke lissafa masa me za su yi, kuma da harin abu ɗaya ne. Gaskiyar magana, kamar yadda na sha faɗa a baya, kamar yadda duk muka sha wannan magana, shine wannan yaƙin na duniya zai canza kama, tasirin addini zai faɗa a cikinsa, kuma zai kasance da ƙarshe ma ya zama faɗan addini baki ɗaya. Saboda babban abin takaicin Yahudawa shine addinin, ba su da maƙiyin da ya wuce wannan addini. Kai musulmi, a wurinsu kai ne babban maƙiyinsu, kuma kai ne legitimate target ɗinsu. Ta kowane ɓangare sun hare ka, ko ka gane ko baka gane ba, ko ka sani ko baka sani ba, a lissafe kake a hannunsu, kuma lokaci suke jira domin su afka maka. ‘Yan uwa, wannan shine babban abun kunyar da Indiya ta aikata. A gefe guda kuma za mu iya cewa nasarar da Allah ya bawa addinin Musulunci, duniyar Musulunci tana ƙara ƙarfi, kuma wannan ya tabbatar da 'yan uwantakan Musulunci. Amurka, Isra'ila, ƙasashen Europe da taimakon Larabawa su ne suke ɗaukar nauyin wannan yaƙi na farko, ma'ana hannun Indiya kenan. Shi kuma hannun Pakistan, ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Rasha da kuma China su ne a wannan hannu na biyu. To al'amura fa sun fara buɗewa, ‘yan uwa, duniya tana ta ɓarewa a hankali a hankali. Wannan darewar za ta riƙa sauka har ƙasa, wannan tsagar za ta riƙa sauka har ƙasa, za ta zo mana har cikin unguwanni, har cikin garuruwa, har cikin ƙasashe, sai ta ɓara. Kowa sai ya san a wani ɓangare yake, kuma kowa sai ya san dalilin da yasa yake goyon bayan ɗan uwansa. Sannan wannan yaƙi zai gabza ta yadda idan an samu nasara, wasu za su yi murna, wasu za su yi farin ciki, kamar yadda jiya muke cikin farin ciki da yau da abin da Allah Subhanahu wata'ala ya mana. Amurka yau da safen nan, shugaban ƙasar na Amurka wato Trump da kansa ya ce India sun yi abin kunya. Manyan masu sharhi akan al'amuran yau da kullum na duniya irin su Riker, irin su Demzok.
Sun fito sun bayyana duniya cewa India ta ji kunya, kuma India ta shina bata ma shiga wannan faɗan ba, ta ma kuma ce ba su yi dogon lissafi ba gaskiya. Sun babba da misali cewa Amurka ta zuga ƙasar ta India ta yi mummunar asara na mutuncinta da darajarta, kuma wannan zai taɓa tattalin arzikinta. Sun ƙara bayyana cewa ya kamata India ta san cewa ita fa yanzu a kewaye take, kuma mafarkinta na hawa kujerar China shi ma ba mai yiwuwa ba ne. Amurkan ta ziga ƙasar India kamar yadda ta ziga ƙasar Saudiya ta raba ta da tsarin BRICS, wanda da kansu BRICS ɗin suka kori Saudiya daga cikin tsarin nata. Ba wani abu ne ya jawo ba, munafincin Amurka ne suka ziga ta ta faɗa cikin wannan damuwa. Ita ma India gashi ta faɗa cikin wannan damuwa. Yau Amurka ta sa ta tana fito na fito da kuma faɗa da manya-manyan ƙawayenta a cikin BRICS ɗin, wato China da kuma Rasha. Domin wannan ɓare-ɓaren jirage, gaskiyar magana, taimako ne daga Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma China da kuma Rasha. Kamar yadda ita ma Indiyan take samun nata tallafin daga Amurka, Isra'ila da ƙasashen kuma Europe. Ya dai ishi kowa misali irin abin da ya faru a Ukraine. Kalli irin girmamawa da kuma daɗin bakin da suka yi wa Zelensky. Amma kalli halin da Zelensky ke ciki a Ukraine, kalli wulaƙancin da suke masa, kalli bal da suke da shi, yana zaune yana raye, amma ana cinikin ƙasarsa. ‘Yan uwa, bari mu ɗan matsa kaɗan mu ji dambarwar da take faruwa tsakanin Yaman da Amurka. Kun san tun bayan munanan hare-hare da Yamanan suka kai wa Isra'ila, suka hari airport ɗinta, suka yi mata mummunar barna tare da amfani da sabbin makamai, makaman da su kansu ba su faɗi sunan makamin ba, su mutanen Yemen ɗin kenan, amma ya yi mummunar barna kuma ya yi rami a ƙarƙashin ƙasa wanda nisan ramin ya kai mita 25 a ƙasa, ya kuma babbake ƙasar, kai baka ce ma akwai gini a wurin ba. Ya burtso da ciyayi da bishiyoyin da suke wurin, wanda yake nuna cewa idan aka hari irin waɗannan gurare da suke ajiye mutane, wato ƙarƙashin ƙasa, to abin fa zai yi muni ƙwarai da gaske. Kuma miliyoyin Isra'ilawa suna ƙarƙashin ƙasar. Idan har akwai irin waɗannan makamai masu nutsawa cikin ƙasa, to ina makoma al'ummarsu da suke cikin ƙarƙashin ƙasar? Al'amarin da ya girma ƙwarai da gaske. Don mayar da martani, saboda kada duniya ta kasance ta musu dariya, Amurka ta yi ruwan bamamai a Sana'a, wato airport ɗin babban birnin Yaman ɗin, inda ta bambama wuta da manyan bamamanta. Sun gama wannan hare-hare, suna jiran retaliation, ma'ana mayar da martani daga ita ƙasar Yemen ɗin na irin harin da ta fuskanta daga Amurka. Lalle sun firgita kuma sun damu ƙwarai da gaske, saboda ba san wani kalar hari ita Yemen ɗin za ta yi musu ba. Wannan ya ɗaga musu hankali ƙwarai da gaske. To ashe Amurkan ta tsorata ƙwarai, ta kuma firgita, kuma yaƙi da Yaman ɗin ya ishe ta, saboda ba ta irga komai sai faɗuwa, sai gagarumar asara. Yaman ta rufe mata ruwa, da hada-hadar mai da take satowa daga gurare da yawa, da dukkanin har-harorinta ba sa yiwuwa, kamfanukan da durƙushewa suke yi, al'amura sun fare mata yawa, tattalin arzikinta yana rushewa, al'amura sun yi yawa, ga masifar cikin gida, yanzu gida ta rushe, rigingimu kala-kala sun balle saboda hardship, ma'ana matsananciyar rayuwa da ake ciki a Amurka a yanzu. Akwai inflation, ma'ana hauhawar farashi, shi ma anan abin ya musu yawa. Yan uwa ba su saba fa irin waɗannan hauhawar farashin ba su, kuma kun san mutane ne marasa haƙuri, ba su san wahala ba su. Matsi wa gwamnatin Trump yawa, shine ya ƙara fitowa da sabuwar yaudara domin ya yaudari waɗannan bayan Allah Yamanai. Ya zauna da mutanen Oman, ya tura wakilai cewa shi yaƙin nan ya ishe shi, kuma za a dakatar da wannan faɗa. Shi yanzu ya dakatar da kaiwa ƙasar Yaman hari, ba zai ƙara kai ƙasar Yaman hari ba. Shi dai kowane sharaɗi ne ma a saka masa, a dai buɗe mai ruwa ya ci gaba da harkokinsa kawai. Idan matsalar Isra'ila ce, to zai janye hannunsa daga Isra'ilan gaba ɗaya. Shi dai a ban masa jiragensa su riƙa wucewa suna kasuwanci. Ya kuma ce dukkanin sharaɗin mutanen Yaman, kowane irin sharaɗi ne zai yarda da shi. Shi dai a bari ruwansa, harkokinsa na ruwansa su ci gaba da tafiya kawai. Wannan shiri ne kuma tsantsar yaudara ce. Lokacin da za a yi hakan zai zo, amma yanzu lokacin bai zo ba. Kuma shiri dama na Trump, idan kun fahimce shi, duk abin da zai yi da gaske, to yakan ajiye legacy na wannan abin. Tattaunawa za a ci gaba da yin ta, kuma za a ci gaba da faɗa. Duk lokacin da ya sha wuta sai ya dakan tattaunawa, lokacin da kuma ya samu daga lala sai ya kai hare-harensa da yake son kaiwa. Shi ma wannan wani ɗauri ne na Amurka da sukan yi shi a lokacin da masifa ta yi musu yawa. Amma fa sharri ne. Kuma ina son ku gane cewa Yamanai sun sani, kuma Yamanai ba waɗanda za a waye wannan yaudarar ba ne, mutane ne yadda suke da ɗanyen kansu, sun ninninka Amurka ɗanyen kai. Hikimarsa shine ranar 19 ga wata yake son shigowa Gabas ta Tsakiya, zai zo ya ziyarci Saudiya, wato shi Trump ɗin kenan. Kun ga dai zai zo ne ya ƙara karɓar wasu kuɗaɗen. Kuma na sha gaya muku cewa mika Isra'ila a hannun Yamanai, Laraba ba su taɓa yadda da wannan ba.
Wannan wani tarko ne ya musu, saboda yanzu nan duk abin da ya ce yana buƙata na kuɗi za su bashi, saboda sun tabbatar da cewa wallahi matuƙar Isra'ila ta tashi, to su ma mulkin su ya tashi. Wannan mulkin da suke yi na zalunci, na ɓata wannan addini, na yaƙar addinin Musulunci, na yaƙar jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na yaɗa ta'addanci a cikin wannan addini, wallahi ya zo ƙarshe. Kuma Allah ya jarrabe su da son mulkin, suna matuƙar ƙaunar wannan mulki nasu. Duk abin da zai bayu zuwa ga mulkin zai samu Allah, to za su take wannan abun ko da ko Allah ya ce kada a yi wannan abun. Wannan duka duniya sun san da wannan, kuma kowa ya san waɗannan Larabawan akan wannan. Ba abin da yake shige musu gaba akan mulkin su, ko da ko dokar Allah ce. Ai ya kamata yan uwa ku gane wannan cewa zai sallama Isra'ila ga Yamanai, kowa ma ya je da geta bai da problem. Ai ba ƙaramin bala'i ba ne ga Larabawa. Yanzu za su fito da kuɗaɗe, yanzu za su fito da hanyoyi, yanzu za su fito da duk wata hanya da suke da ita. Yanzu ne fa clear picture ɗin zai fito. Asalin hotunan nasu za su fara fitowa, saboda sun ji ana maganar tashin uwar ɗakin su wata suke ba wa kariya a fakaice. To yanzu an fito ƙuru-ƙuru an nuna za ta tashe su. Za su ba da kuɗaɗen su masu yawan gaske, za su furta abubuwan da ba taɓa tunanin za su furta ba, za kuma su tsaya a matsayinsu. Munafunci duka zai ƙare, fuska kowa ta bayyana, wa yake karewa kowa zai bayyana. Yan uwa, na sha maimaita muku wannan kalmar cewa wani mutum ne yake da kawuna guda biyu. Ɗaya kan yana yawan tsokana, ya zagi mutane, ya ci mutuncin wannan, ya wulaƙanta wannan, ya yi wannan sharri. Wannan kai duk lokacin da aka zo hukunci, to haɗawa ake gaba ɗaya a yi musu hukunci su biyun, a daki jikinsu da bulala, kuma zafin nan shi ma yana ji, kuma shi ma wancan kan da babu ruwansan yana ji. To in fa bala'i ya bala'i, da kansa wannan zai samu wuƙa ya sare wannan kan. Shine abin da yake faruwa a yanzu. Amma yanzu ma ba shi ba ne yake faruwa na zahiri, wannan na yaudara ne yan uwa, na gaskin iya nan tafi, wallahi zai zo, zai zo sosai. Kar ku manta wannan maganar na yi da tuntuni, tun gabanin Trump ya hau wannan kujerar na faɗa muku wannan abin. Ku yi haƙuri, Allah zai kawo shi, za ku gan shi. Kuma na sha maimaita muku cewa Trump Amurka ce a gabansa. Yanzu na tabbatar kun fara gane wannan. Bari in ƙara muku da wani abu sabo wanda wataƙila na faɗe shi ban buɗa ba. Waɗanda ba za su taɓa ɓarawa, ba za su taɓa ɓarawa ko ba za su taɓa kwayewa Isra'ila baya ba a wannan duniyar, kowane hali za a shiga. Ɓangarori guda biyu ne kacal. Su ne kowace iriyar mutuwa za a shiga suna tare da Isra'ila, ba su taɓa barinta ba. Ɓangare na farko su ne ƙasashen Europe, ma'ana Ingila, France, Germany da ƙawayensu, sai kuma ƙasar Turkiyya ƙarƙashin jagorancin Turkiyya. Na sha maimaita wannan maganar. Wannan ɓangare ko da Amurka za ta zama jikinta, kowa ya zama jikinsa daga Isra'ila, su ba su iya zamewa ba. Jam'iyya ta biyu su ne waɗannan Larabawan, ƙasar Saudi Arabia, ƙasar Qatar, Dubai, Jordan da Kuwait. Waɗannan ƙasashen har abada ba su bada baya ba. Amma ƙasashen Larabawa da ba wannan ba kamar su Masar, duka akwai magana, akwai juyin juyin halin da zai motsa, al'amura su canzawa a Masar ɗin ma. Amma a wayannan guraren da na lissafo, to wataƙila sai da su za a faɗa wannan rami. Ku ƙara kula da wannan. Wayannan su ne basawan yaƙin, haƙiƙanin basawan yaƙin. Trump biyansu suke kawai ke masa aiki. Shi lebaransu ne, wallahi biya suke ne masa aiki kawai. Ba shi ne hatsabibin ɗan iskan ba, ba shi ne hatsabibin shaiɗanin ba. Saboda haka a daidai wannan gaɓar sai ku kalli karatuna na iyakokin, ko in ce Iran da iyakokinta. Akwai boda ta Iran da Turkiyya. Dama na faɗa muku wannan boda akwai danja a kanta. Da kuma wannan boda ta Turkiyya da Siriya, ita boda ta ma ta bayyana. Tun daga duk masifar da ake ciki a yanzu ta wannan boda aka ƙyanƙyasa ta. To yan uwa, al'amura fa na tafiya daidai a lissafi. A daidai wannan lokaci ina ƙara amfani da wannan damar ina ba wa ‘'yan uwana shawara da kuma nasiha akan da abin da suke ji muna faɗa, su riƙa bincikawa, su riƙa bincikawa, su riƙa taya ni da bincikawa. Kar ka ce ƙarya ne da baki. A'a, kar ka ƙaryata da baki, domin ba da baki aka kawo maganar ba, ana magana ne da hujjoji da dalilai. Kuma kar ka bari mutane su gane ƙaryatawa kake kawai da baki, ba da hujja ba. Da abin da za ka ƙaryata shi, to ka tabbatar da ka tabbatar da tabbatuwarsa, ko ka yi jayayya a kansa. Wasu suna da yaƙini a ransu cewa abin da ake faɗa gaba ɗaya haƙiƙanin gaskiya ce, wasu kuma suna da akasinta, inda suke suka akan cewa Larabawa muke suka, muna cewa munafukan Larabawa. Ya kamata wannan mutumin ya fahimci cewa Annabi Muhammadu Balarabe ne, me isa yake zagin Larabawa? Gaskiyar magana ni ba zagin Larabawa nake ba, ina faɗar abin da suka aikata ne, kuma ban taɓa faɗar wani abu da suka aikata ba tare da dalili ba. In na faɗa, zan ce ga dalilin da ya sa na faɗa. Mafi yawa ma rahotanni nake karantawa wanda ba ni na rubuta ba, kuma wanda ni da kai ba mu isa mu ƙaryata su ba. Babu mai jayayya akan cewa Larabawan yau sun shagala sun bar Allah, ba addinin Allah ne a gabansu ba, abin da yake gabansu duniyarsu da kuma mulkinsu. Na tabbatar babu mai jayayya akan wannan, daga masu son Saudiyar da masu bauta wa Saudiyar da masu Ganinta a matsayin cibiyar da take ba su madadin addini, sun tabbatar da cewa tafiyar da take yi ɗin ba daidai ba ce. Da yawa daga ciki malaman su ma yanzu haka wayanda suka koyar da su suna ɗaure a cikin prison a cikin wannan ƙasa. Shi ma wannan sharri ne? Alaƙoƙin da suke faruwa tsakanin Amurka da ƙasar ko kuma ƙasashen Larabawan da kuma alaƙarsu da Isra'ila, dukkaninsu abubuwa ne waɗanda ba ɓoyayyu ba ne a wannan duniyar. Idan kai sun ɓuya gare ka, to mu ba su ɓuya gare mu ba. Kuma duk abin da za mu faɗa, muna faɗa shi da dalili ne. Mu gaskiya kawai muke bi, kuma gaskiyar muke wa aiki, kuma duk inda take ita muke bi. In ta shige rijiya, za mu shiga rijiya mu bi ta. Idan ta hau dutse, za mu hau dutsen mu bi ta. Abin nufi a nan shine, in tana cikin rami za mu tono ta, in tana cikin sararin samaniya za mu je inda take mu haƙo ta, mu ɗauko ta. Mu ita muke bi, ita muke bautawa, wato gaskiya, kuma ita ce alƙiblanmu. Shi yasa ma muka sanya wa gidanmu Nurul Haq, hasken gaskiya. Ita ke ɗaukar hankulanmu. Duk inda haskenta ya walƙa, to hankalinmu iya nan, sai mun tabbatar da inda take. Yanzu ƴan uwa masu wannan zargi, ba Allah ne subhanahu wata'ala ya faɗa ɗin ba, yake cewa al'arabu ashaddu kufran wa nufaqa, Larabawa sun fi kowa kafirci da butulci da munafurci. A nan Allah ne ya kuskure ko kuma Allah ne yake yaƙar Larabawan da kansa? Allah ya kalli me za su yi a yanzu, kuma ya kalli me suka yi a baya. Lalle a cikinsu Allah ya zaɓo mana Muhammadu Rasulullah, ya zaɓe shi daga cikin ƙabilun Quraishu, ya zaɓe shi a cikin mafi girman ƙabila, wato Banu Hashim. Ya girmama shi cikakke girmamawa, ya karrama matsayinsa don ba shi da abin da ya wuce shi, sallallahu alaihi wasallam. Amma duk toshewar basirar mai wannan zargi ba zai zarge mu da cewa ba mai girmama manzon Allah ba idan.